Ka ji kan ka sha duka. A karan karan a karan bana na lura ba ka jin magana ka bi sannu ka da girbe ka. An ce gabar ka ce yamma, aikin hagun ka ba dama, a karan ne dame ka. An ce ka kulla ka kwance, an ce ka ya kai ka zarce, wai kan ina ka aike ka. Sarkin karan banin miliya, an ce fura ta sanya miya da ko jaka ta kai adaka. Mai cuta kai ba ne maraba, shi ba tunani ke yi ba, wataran ana nan ka kuka. Ni na ji tuntun ya furta rigima da mai wanke yanta, ƙarshe a ɗaure ko duka. Ka bi sannu dai a karan bana in ka ji kan ka sha duka. A karan karan a karan bana na lura ba ka jin magana ka bi sannu ka da girbe ka. An ce gabar ka ce yamma, aikin hagun ka ba dama, a karan ne dame ka. An ce ka kulla ka kwance, an ce ka ya kai ka zarce, wai kan ina ka aike ka. Sarkin karan banin miliya, an ce fura ta sanya miya da ko jaka ta kai adaka. Mai cuta kai ba ne maraba.
Wannan za ka fita ko kuɗin cefane ba, kuma ka ce za ka fita.
Eh, kuɗin cefane na kin ba da kuɗin cefane. A kamun canji na jiya mana. Ba a kamun canji na jiya ba za a yi wani gambar kuɗin. A tattaro min dusan ma gaba ɗaya da ake Na yi.
Ai da za ka yi. In talauci ya dame ka sai ka zo ka kungura mu a cikin wannan ka addabe mu ba kuma ba kai ba ɗin.
Ya ai ba ki da kunya. Ba ki da kunya, an saba ba da kuɗi a rage a sai tura da tabbar.
Allah
Allah ana wani farin Allah da Annabi ne ba ana farin Allah da Annabi a nan.
Ba shakka.
Sai ki ba hankali. Dan ba yau zan gauza gauza miki mai.
Allah Daga sai kake daga na ga alama.
Wallahi. Da mai zan ji.
Sai ga gidan ka zo ka tadda ni.
Duba. Kun gane wani abu guda ɗaya da yake damuna?
Yake damun.
Wallahi wannan shirin Allah ta abba za su dawo ne. Sun tafi shiru shiru tun da aka fara nan. Ni wallahi hankali na kullum a tashi yake, wallahi tallahi. Wallahi ya kamata a siya dawo domin mu san abin da ake.
Haba talle, me kake ci na ga kana gida? Me kake ci na ga kana gida? Suna ran sun kusa dawowa.
Domin tun da aka tara nan ba ni domin farken farke in ba na ki ba. To kuma ko ba ki da za ki samu kwanciyar hankali fa sai a ce ga kina gani tsakanin da ke a matsayin miji da mata. Wannan shine kawai abin da zai sa ni kwanciyar hankali.
Sun rasa me yasa suka daɗe haka, amma sun kusan dawowa. Ina ji ka kwantar da hankali, Allah zai dawo da baban yanzu.
Amin amin.
Abin da ke da cikin Ya dawo?
Ya dawo ya yanzu.
Saboda ba cikin yin zai tare yayan banza.
Ni yanzu zan aura baba.
Ne? Ko da ban ba ta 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 saka da za ka ce. Tashi. Bar gurin ne. Tafi can kasa.
Baba ka yi
Tafi can. Ne? Na cin ƙyale. Tafi. Ɗan kajin gwata masu ƙyale a har yanzu na da ake yi. Wannan yaro sai da kan ƙasar kai. Me na me abin sa cikin wannan? Ina ne ya samu mai ɗan mai mai. Ko me yasa ne kun fi son ku wahalar da kanku? A samu wurin da za a samu ɗan abin da mutum zai yana kwance za a kama ba sai ya wahala ba. Yanzu wanda ya wahala ba shi shi ke nan hannun shi kullum a kan ta yake.
Guda nawa nake da hannu? Kullum ne sai a mutum sai an saka mutum
A wajen shekaru.
Kuma ka yi kasu mai gida. Mun sha'awa abin ka sha.
Har yanzu kin ga.
Kamar da kai.
Ko na sa ta ga. Zan fita.
Za ka fita? To, sai magana zuwa gidan suna ko?
A bar wannan magana. Mun yi maganar nan da ni duka. Na ce ki ba za ki samu damar tafiya ba. A dinga magana guda ɗaya.
A ni zan je. Gaskiya zan je ba dan ki ga hanci mai gida. Ka san kuma yanda muke da ita aminu ya ta ce ka san tsakanin mu sannan ka ce ba zan je ba, a zan je, zan leƙa in je in dawo.
Wato idan dai mace ta zo gurin ki suna ko wani ɗaurin aure ko wani ko ma me yi, ko ina so ko ba na so, duk lokacin da kika dama sai ki kama hanyar ki ma ki tafi ko?
To dama mai gida wanda yi maka aikar maka. To ni sai na je.
To dan da kira ga da ke auren wani.
Wato ni dai zan je mai gida.
Ko bare ga mace bisa kowa yake ta mata bare. Ya ne da ba ta da ki kin je.
To
wannan ko kuma tana kana ko tana ga
Ya ku da Allah ko annabi.
Zan je in dawo mai gidan da
Ki kai ki kai da zan zo zo ka ina zo abin nan.
A'a, ai abin da yasa ba na son ka biye mata, ka ga ba daɗi ke, ka ga abin da hajiya ɗin nan take gaya mu, ka ga dan ba daɗi ne sai mu da kin ya gaya mu. Kai din ma malamin kusa ga mu akan ka ba daɗi ne wannan. Ka ga da wani ne wallahi tallahi in ba da ina da izini akan ta da tun na sallame ta ne. Ba tun na sallame ta.
Ka ganje ni.
Ya haɗa wani
Kai karɓe. Kuma zan zo zan same ku.
Wai kai
Wani gana gana mana.
Kai ba wani abu ne, kai irin ɗan makaɗa ɗin nan ne. Ka ga ɗan makaɗa? A za ka ya ya zan dawo ya kuri. Kai Allah ya sa ka kurkukuru. Abin da nake son da kin gani? Alhaji zan bi ki bi shi a hankali. Sai ki zai yanzu gaba da hankalinsa ba a gida yake ba. Shi fa abin da yasa kika ji ina ta wannan kina zaƙalewa ina zaƙalewa. Ai mu ne. Aure ta Alhaji tare kuwa. Ya gaba ɗaya gama fassara shi fa. Ke fa yanzu da kin je ba wuya ne a gane shi ba. Dama ya ce gajeriya ce mai suka kutaye ta ji nan za a ganta wata fara ba ai wannan wai sai wannan barin ba barin ki ba ne. Bayan da kina yin shafe-shafe. Bayan shafe-shafe da yake yi kuma tasbi ma ya taimaka. Ki shi kware kuwa kin san wata biya hanya ce ta kutare. Ba sai a da garan nan kina sako mu abincin na kar ki sa hannu, kar ki sa hannu. Amma dai masu daɗi ne. Ba daɗi ki ga yayin da kuna ga kin ga ya ga wata amarya wata fara ce kyakkyawa mai haske tsiririya kuma sai da kin ne sai a riƙa kuna ga rinka ga ta da gajeriyar nan ga wannan mai suka kutare din dama ya ce ke.
Dama shi yasa da abin da yake yi kenan a ce aure zai ba inda labari.
A
To ai da dawo ta.
Sai da iske ma ne wannan faɗa ne aka jera shi. Tura ke ma ya ce ai uwar gidan ta fa kai ki je gidan nan ki ga an saka miki ciki da surutu sai jagora ki. Aka yi wani kuturu a hanyar nan da tafiya wani shi ne ɗan babai. In ji ba ke ko da ɗaya ke nan da mutane. Ai wannan magana ta mun ciwo. Wani sai ya jagora ki ji ko?
Da aiki kenan zai dawo.
Ban taɓa hankali
Kin sa da na riƙe ki a kan da yake yi.
Amma fa kai ne na gaya miki.
A'a, ba zan kira ba gaya mun.
Sai ce ki ba makwabta.
Eh to. To ka da gida, na gode.
Ni ne kaina na rasa ainihin ma me zan iya cewa.
A ni ma don haka nake so dama na ce maka don haka mu zo nan. Saboda don Allah don Annabi in baka haƙuri a kan cin mutuncin nan da Baba Ibro ya maka. Don Allah don Annabi ka yi haƙuri. Wallahi ba da son raina ba ne, ban san abin da isa yake min haka ba mutumin. Wallahi ni kaina na rasa me yasa yake min haka. Wallahi amma don Allah don Annabi kar ka mu samu damuwa a kai. Ka yi haƙuri.
Lura, kin san duk inda ke da san aiki na nuna miki. Kuma dama dan Allah ina son tambaye ki, ne dangantakar ki da wannan mutumin ne?
Wallahi kawai maƙocin ne.
Maƙoci.
Mutum ne kawai wallahi ya takura min haka, na rasa me yasa yake min haka.
Ni dama na ɗauka kuna da wata dangantaka mai ƙarfi ne wanda nake tunanin zai iya shiga tsakanin lamarin da tsakani da ke, wanda zai shiga ba zan iya aure ki ba. In Allah da yanzu na fara nuna miki soyayya, ba zan ja da baya ba in Allah ya da ke burin ya cika.
In Allah ya yarda, ni ma abin da nake so ka gane kenan, kar ka ɓata ranka a kai.
Na ne? Ba zai yi ba. Ka rabu da ita na ko ba abin da za ta yi.
Ba komai, ala tsiri.
Ka rabu abin da za ta mata haƙuri. Ana ba ta ni.
Ai ba haka ba ne alai. Al'amuran yau sai haƙuri. Eh? Amma ni a maganganun naka ba abin da ya ba haushi. Abin ma da ya ba haushi da ita a maganganun nan. Duk wanda sai ke kusa da ku bai bata mai ba. Amma sai ta mata kayan sallah ɗin nan. Ta riga ta kwana biyu na mai sare da kayan sallah.
Da me yasa da farko baka yanke wannan hukuncin gaba ɗaya ba?
A ai ka san ba zan yanke gaban ta ba.
Saboda tsoron ne ake ji na kuma kana shigar da ita gidan nan.
Eh.
Ko na san irin wannan. Ina ganin haƙuri.
Sare kuwa.
Zaman sallah ko ta kamar wannan kuɗin.
Alhaji.
Da Allah ka bani da Allah da abin da ka
A'a.
Da duk da take ita take sa nake yi.
Aikin farko kai ka ba kanka. Eh. Wallahi billahi la ilaha illa huwa Alhaji. Uwar aure a take kenan. Duk ɗan da ba su da
Kuma ni lalatan ka rinka saukar da murya ƙasa ƙasa. Kai ka raba fa na rigima.
Eh ai.
Sai ina za ku shiga?
Eh.
Sai
Lafiya lau, lafiya kalau.
Na
Na da Lafiya lau.
lafiya kalau.
Ya gida?
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Za ku shiga?
A za mu shige.
Oho, gida ku ciki za ku shiga.
A'a, ba ciki za mu shiga.
Sannan ku dai. Yawwa.
Ya mai jiki. Allah ya sauwaƙe. Allah ya sauwaƙe.
Ya an jima.
Ya jima.
Na da
jima.
Na ga ita wannan farar. Akwai wani yayan ta ɗan ƙauye. Isaac. To kuma sai suka firgita ya faɗa rijiya ita ne
La ilaha illallah. Wannan fa.
Eh. Wannan? Rigar sunanta. Ya, rigar kenan.
Kai da duk da zaman da muke yi kake bari wannan tana mana abin da ta ga dama a cikin gida. Bari in kasa kasa da murya.
Wannan yar makwabta na ce.
Ai,
In dai wannan farar ta an gama.
An gama.
Kwarai kuwa yar makwabta na ce.
Yaya za a yi a yanke wannan hukuncin gida da ake yanke damuna?
Eh, magana wannan ko motsi na kai.
Allah kai.
Allah. Ta mun riga fa Garba su ba. Ice garin nan sai ɗan garin nan sai mutumin da isan garin nan. Sai kana neman ɗungurungun kana neman kat. Gani.
Daga kai sai mutuwa. Yanzu kaga duk abin da za a yi. A yi duk za a yi. A gyara gidan nan. Kuma yana hannunka.
Ka bani wuka, ka bani nama.
In dai har za a iya yin komai kuma kaga akwai sanayya tsakanin.
Kwarai kuwa. Ai ni Alhaji abin da nake so tun da ka sako wannan magana. Ka bar nan sakata in ya lambarar da a gidan nan
Na yadda duk abin da ka yi ko ba na nan.
Eh.
Ni ne.
An gama.
Da abin da nake so kenan. Sai kai mun komai.
Dole. Kana nan baka nan.
Aikata. An kama. Za ka ji. Duk yadda za a yi.
Eh.
Da shigo.
Kai. Wayo. Ai shiga da fita. Ba dai ka bani ba? Da shiga da fita? Ai ka gama.
A karan
Ina wuni.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Na da Lafiya ba?
An yi kalau. Gaskiya ne baba.
Eh, yarinya ba wani abu ne ya kawo ni gurin ki ba. Kina ji da kyau? Alhaji Hamma ne ya ganki. Yace ina so. Amma ni ne masa ka na ce ya samu. Saboda to kuɗi. Yanzu a san duk wannan tamu gaba ɗaya sai ki ga an mata fada da menene da menene. Saboda haka ki tsaya ki ci arziki ki bar arziki a mazauninsa.
Amma ba zan yi yaron da ka kore ni da shi, ka kore ni tare da shi ne sai aka nuna engagement ɗin aure da shi.
To ni ne engagement. Na ce ni ne engagement.
Alƙawarin aure.
Alƙawari sai ana sa alƙawari. Ko shi baban naki ko ina nan ko ba nan ko ina da rai ko ba shi da rai. Ai da haƙƙi na a kansa.
Dan duk ya sai ya neme mu shawara ya ga me ya dace. An ji ba yin ku bane. Ko mun shawara. In ya ta wajen baban ki ya gama.
To baba ina son shi ne shi nake
so mu ba ma son sa. Ko kin ga mu da akuya mu ta zo tana na kamar landa. Ne?
Shi kenan.
Sai magana ta yi sai raji da ke je ko ta sai ta kafin tsara. Wallahi ya billahi la ilaha illa huwa wallahi tallahi. La ilaha illa huwa kika sai na tsine kenan amma kin ki ne tsine miki wala haka za ki ji ki wallahi. Ina magana kina magana kina shi kenan ne ba haife ki ba Allah bai mai haihuwa ba.
Ka yi haƙuri.
Kun da kan haifi kan.
Ka yi haƙuri baba, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
To ni na gaya miki alhajin nan wallahi billahi la ilaha illa huwa kin ga nan da an yi ta tinka ko ba ta da ƙwarin da an da za ta zo ta wuce ta fito da ni take tafiya. Amma san da rashin nan dube ni dube ko ban da dai na san na fara mai in dai ban yi kiba ba.
Na gan ka sosai.
To wannan yaron billahi la ilaha illa huwa yaro ne matashi ne kuɗi ne kawai mai da shi babba. Kin san kuɗi. Naira a gurin wannan mutumin da idan ƙasar nan ta hargitse a gurin da ake rance in kun ji da ana bin Najeriya ba shi to a shi yake binta shi ne yake binta. Ba gaba ɗaya inda kuɗi wannan tak yarinya ki kwanta da hankalinki ki ta arziki iyayen ki su ta arziki su rabu da wannan fangon.
Amma wannan magana ka bari sai baban ya dawo kawai ko?
Na gaya miki kuma zai zo. Kina janyo san iyayen ki bakin ciki rabuwa da bene?
Na ji ne.
Yace na gaya miki.
To a nan ba mai aya. Ya magana nan yarinya, magana yarinya nan riga.
Ba magana nan ya ci
Yarinya a ce har yanzu kamar ta, har yanzu kamar ta a ce yarinyar nan in an zo gidan nan sai a rasa wace ce matar gidan. Sai Allah ya sa kin fita nema. Ni kawai in ba don wannan dalili ba, in na zo nakan rarrabe wace ce matar gidan ne.
Malam, zan haƙuri ne da kai. Ina wajen auren? Ban sai an ka ba Allah ya kawo mijin ba?
To idan ba ta fadda miji ba, zan bayar da ita, sadaka zan bayar da ita, ko tana so ko ba ta.
Ko sadaka ma ka ce za ka ba da ita.
Sadakan ma zan bayar.
To, ai ba ma ne so. Ma ko yau ka kai ta sadaka ka ce ga sadaka ba za sa ce ba a so. Saboda yarinyar dai tana da baƙin jini. Gidan bokaye bokaye nan garin ba inda ban zaga ba. Gaya mana wani boka da ban je ba. Kai ma wani bokan ma baka sani ba. Duk inda na je akwai masu maganin farin jini. Zan je in nema mata. Samarin ne ma su ma da yaudara. Yau wannan ya zo kama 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 ba za a zo ni ma abin ya ishe ni wallahi idan na sa ta a gaba. San ji da ta zo har haka.
Yarinya kamar da Kamar da kinta ne.
Har haka.
Ko kinta ake a gari. Wani ma riga ɗin nan.
Riga? Ya riga?
Fito. Aikin banza mu zauna da mu sa shi a gaba. Gundula ne ya ce ka fitar miji.
Daga gana.
Abu ce take daure mata gindi.
Ana ga guri ne?
Ya abin da ta yi ke daure mata gindi. Ko gore kake ta buge ta. Ko ma ba ka son yarinyar nan ta bar gidan nan.
To malam ko dan baka san ma abin da nake ciki ba ne.
Idan ba ta fitar miji ba ni zan fitar ita daga gidan nan. Ba zan zauna da ita haka ba. Ehe.
Ni dai hannunka ya taɓa riƙewa ka ce ga ya ce kai. Lafiya nan ba gajiya. Riga ce ne? Oh, ya gari? Har yanzu. Riga? Har yanzu riga ana nan?
Ba har yanzu ba wannan. Ko? Riga an daɗe. Ba sa'ar ki wata muka fito tare yanzu haihuwar ta biyar. Ke ma har yanzu kina nan a gaban iyaye. Riga. Ba komai, ke dai ki ci gaba da addu'a, kin ji? Allah ya kawo. Kin ji? Eh, Allah ya kawo. Eh. Wallahi wallahi bilal ne yana kai ki damu. Je ki. Eh. Je ki. Gambai. Wai a gambai. Wannan ya har da ana gaban iyaye. Har ma dai kai ki damu. Ni ma idan na ta sai da shekara 60 sannan ya aure. Dan da ina je kore shi ake yi saboda baƙin jini. Ko da ma je wana zaune ma na je zauna gurin an tashi kenan. Wannan yarinya ba ki ga gadon kirki ba wallahi. Na tabbata miki.
Ka bi sannu dai a karan bana in ka ji kan ka sha duka. A karan karan a karan bana na lura ba ka jin magana ka bi sannu ka da kirbe ka.
Ka ga na ba su nan cewa.
Yanzu kai ne dan Allah ka leƙa ka dinga kwaɗa sallama ka ci shigo kuma ka ci sallama ni ɗaya ta riƙe wani ko
riga da ba ta ciki ba ce.
Ya aka yi?
Dan waje ce.
Kuna je tsakani.
A zauna.
Ya aka yi tukun?
Magana. Yarinya ina samun yarinya na tare ta da magana. Da ta saki bakin nan wannan. Ta yi murna sosai. Ta yi murna. Sai dai matsala ɗaya. Ko uban ma ya amince. Yawwa. Amma kuma uwar da kakar su abu wallahi da uwar da kakar. Sai dai kuma a san abin duniya. To wannan dai za a ce mata gashi.
To ashe magana da na faɗa maka baka aiki da ita ba kenan.
Kai fa da ce da kai fa
ko wani abu kawai ni ai da ka ga kai ka ce.
Ai sai da na tashi ba na ko naira 5 babu. Sai da to kanan da an safa ina zuwa. Za ka ce in ka dawo to in kuma ya baka dawo ma ni sai na riga na yi magana. Ka ga ma'ana in na koma da wani abu da
magana idan bai koma ba an kibi.
Yawwa ai.
Yanzu ka samu yayi. Eh. Zina ta ita uwar. Eh.
Magana fa za ka yi sosai annabi.
Haka kan
Kwarai kuwa. Ka bani kawai yin yaraban dangi.
Kai ka san ban fito a cikin kadan.
Ina mata magana ma. Ita yarinyar wai akwai wani kawance da suke. Za ta yi amfan wani takalmi.
Kuma ce ko ne ko ta da kuma suke ma.
Kai komai ba dauna ka. Salamu alaikum. Hajiya, Yawwa.
Dan da zuwa. Ina ɗan Ibro ne a gidan nan da wallahi.
Hajiya ke.
Wata sabon gani abin mamaki. San da zuwa.
Yadda ya dole kama sai a gani.
Yau ɗin ko?
Sai Alhaji ya aiko ni.
Allah ya sa lafiya.
Eh, lafiya ne. Ina wani yarinya?
Na aike ta.
To.
Kan unguwar gaba.
To, ita idan
To.
Ya koyi
Ba ta zo ba. Saboda mun riga mun ba da ita Ibro. An
Komai da na bayan ko ba ɗaukan aure ba ne ya rubuta ce da ni.
Eh, to,
Ko ba ɗora mata aure. A nan yana da damar da zai sako kai. Saboda haka an gama magana.
Ai kuma sun mu zama ƙananan mutane Ibro.
Saboda Allah wannan zance kake yi. Yanzu idan babanta ba ita wannan zancen an yana so ya ɓaci.
Wallahi zai ta kira sa. Wallahi. Ki ce masa ne nan na ta koya ki akan magana. Kuma sai an yi.
A wannan maganar ce an yi.
Magana ce ta abin da shi. Kana nan mutum yana so kai a ce ka zo sai lafar masa dan gani? Ne ka san komai.
Amma yaron da goyonsa aka zo garin nan. Da goyonsa aka zo garin nan.
Eh? Duk maganar ta wannan ce. Duk maganar na yara. Wallahi. Yawa.
Allah ya
Wannan shi ne yake kawo miki wannan.
Gaba ɗaya.
In kawo miki wannan. Na wannan na takalmi ne ma kaɗai.
Yanzu kana ganin wannan kuɗi zai
Sai ki
Kullum ake mutane wata uku yau ba za su yi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya ina ta salama shiru kina jina. Ina ne gidan naki? Lafiya. Na gajiya. Ina ne?
Baya nan.
Ina yake ci?
Tafiya kuma bai da.
Har yau bai dawo ba, kullum na zo sai kice baya nan, kullum na zo baya nan. Na zo ci da yawa haɗa baki ke da ke kice baya nan. Ina zan san kuɗi da zan miki kuɗi ba ko ki ba a wannan ba.
Wannan zancen kuɗin da an yi ko haƙuri.
Ba ki kice kullum ta kice baya nan, amma ita kan yake Allah.
Salamu alaikum. Allah ya haƙuri ya yi din.
Ko sai haƙuri a kan ne?
Akwai wani haƙuri.
Ke
Baya nan.
Wata uku a ba a nan haƙuri ba?
To, me shi ba dole a ci arziki ba, ko na ku ne.
Wata uku kuke nan ba, na ne cikin arziki.
A yi haƙuri dai.
Wani haƙuri. To ka je musu mana. Take ba da haƙuri.
Ba na gidan da kake bi ba?
Me gidanka nake bi.
To baya nan, baya nan.
Abin da nake yi, ita ba yawa take cewa baya nan, haɗa baki suke cewa baya nan ɗin.
Baya nan.
To na yin karo ne ne ya shigo da kai ma mana maganar ne. Me ya shigo da kai ciki?
Ba na son ce fitan ne.
Ina ruwanka?
Cikin daga magana sai TV zama ɗari.
To ba wani ki take ga mata. Ina ruwanka daga shigo ka zo ka kama wani zance a baya haƙuri. Ka san hakurin da na wata uku.
Ya haƙuri nan da shi mai akwai. Nan da shi. Mai akwai, amma kuma a ƙa'ida dai baya nan, ba sai ka zo, ya kamata ka zo
ka nawa ina ba su lokaci za ka ja.
Ita ka zo ta same ka kace ka ba su
Ta gaya min cewa baya nan kuma in samu yana.
Ko baya nan, baya nan.
Ka biya kuɗin haƙƙin da ake bin su mana.
Ina kifa.
Shi kenan ka ja baka zancen wani fita.
To ni ba zan iya da haƙura ba ne.
Ka shi kenan in wani abu kake sai ka biya musu.
Ba zan biya ba.
Wata uku ake bin.
Ba zan biya ba.
Sai ka ja jiki. Ba zan shigo da kake mai ta yaƙin ka kake. Bar sai na irin shiga shiga ya da kuɗin duniya. Ina ruwanka?
To ba za a biya ba. Mai gidanta ne kake nema ko to baya nan. Baya nan.
To sai ka biya masa.
In dai har na ce ina kifa.
Ka ba mu guri ni in abin da ya kawo.
Ba zan iya ba. Ba zan iya ba.
To in kai dan halal ne sai ka canza mata gida.
Ne?
In ɗan halal ne kai ka canza mata gida.
In dai ɗan halal ne. In dai ni ɗan halal ne. An gama. In da halarci ne an gama. Na samu kamar dan
Wani kayan ba ni da ka ga miki gidan da gida ne an
Ni ne nan na sai magana. Ni na sai magana. Ba dai ka ce ni in dai ɗan halal
Sai ake sai magana sai ka biya kuɗi ko kuma ka canza mata gida daga yau gobe ta wata aiki.
To. Ke ɗauko kayan ki. Ɗauko kayan ki.
Ka fi nono sai ko kayan ki. Ka nuna mun halarci ka samu ta gidan.
Ai an gama.
Kullum da sai ce baya nan baya nan.
Nan shi ne gidana. Kin ga nan? Tsawo nan. Ga ɗaki nan. Ki shiga ki zauna nan. Ni ne ɗan halal.
Na gode.
Eh, ni ne ɗan halal. Ne?
Mai gida.
Ne.
Wannan kuma fa.
Ne. Wannan kuma ba.
Daga ina?
Zan ce za miki daga inda take?
Kwarai da gaske.
Sai na zan gaya miki. Ka ta dai ta zauna a nan.
A gidan nan?
Ne gidana ne. Ko na ki ne?
Naka ne.
To, ku kawo kare ma ba mace ba, ko ba mutum ba ma.
Gaskiya mai gida ba zai yiwu ba. Wannan zancen ma da kake faɗi gaskiya ba za ta yiwu ba. Haka kawai ka ɗaya mace ka kawo min cikin za ka ce ta zauna a gidan nan. Auren ta kai ko me kai mata?
Ni na ce ta zauna kuma na isa gidana ne. Ke! Ke! Kina ina?
Ina ina magana ke ba ki amsa ba. In ɗan ji daɗi daɗi ko?
Daga gaisuwa kuma kirin shiru. Ko ki fuska mana. Eh? Kai, kai. Ai, ta saki fuskar ki ba wani abin nan ko ba haka ba. Tun da dai tun na aiko ko kuma ya zo ya mun bayani kuma dai da ya mun bayani kuma cikin ɗan cancanza. In ma kuna lafiya? Mutane gidan lafiya?
Talauci.
A ina da tarbiyya ga mata komai da komai. Ibro, abin da ya sa ma sai ga da zo da magana da tafiya fa zan yi. To sai ni yanke tafiya. Sai na zo. Sai na tura can inda ake samun anguriya. Na ce ton nawa ne ma? Ko da dama dai. Yanzu sai da za su maki.
Ba na son komai.
Da kun komai.
Salamu alaikum.
Amma duk.
Ya ha barka dai. Ya ne?
Ai tare da kazo.
Ya ne baba.
Lafiya lau ba gajiya. Ya ne na zo ka sake a haɗe.
Haka da kai ka ga mun bai fara ga mai abin nan kuma ni tun ne haka.
Kuwa kuma sai an bata rai. Wani ba rai ba rai ba.
Wani abin ne?
Eh, ka san kullum uban awo yake yi. To shi ne ranta ɓace ganin yau ba za a sake ɗora tukunya ba. Wallahi. Shi aiki fitin.
To
Dan ba za a ɗora tukunya ba sai kuma wani ɓata rai.
Ai dai kanka ne. Da ka gaya mun me ya hana ba ka musu abinci ba?
Ai za a samu tun daga Alhaji za a samu abin da za a ɗora a yanzu. Ki ga fuskar nan.
Ai. Ko ban da ƙuruciya. Ya ci mu magana ku ne ba a kawo.
Wallahi tallahi ka san gidan ne yawa ɗora ko ba babu abin ɗorawa.
Allah sai.
Haka ake fama.
Kai yanzu mun zama ɗaya.
Kuma sai an ɓata rai. Ke sun ci fuskar nan.
Ta kawai da akwai yarantaka, akwai yarantaka. Da abin da za a yi idan mun tafi. Akwai buhu uku a nan gareji. Sai ka ɗauko ka taho da shi ne na shinkafa.
To shi ke nan Kin ji?
Sai a fara kawo musu. Sai to haka ba haka ake yi ba.
Ki saki fuskar nan na ce. Zan ma zai bayar. Ki saki ranki na yanzu ma zai bayar. Ya ɗan wasu. Kalli wannan. Ke.
Sai fushi take.
Eh, za ta saki ranta ne. Ka san kuma da rashin ɗaura tukunyar nan ga uwar zazzaɓi ya rufe ta.
Sha. Sha.
Wallahi.
Allah sauke.
Sai saki ranki.
Sai ba zan samu daman jira in daɗe ba. Saboda za mu
Idan tuwon ne ma yanzu za a je a samu kafin ita tunanin yanzu na yanzu abin da ya ɗora yanzu.
Ayya.
Yanzu ai za a samu.
Ya ba ko. Ba ko. Yanzu dai abin da za a yi tun da ba a shirya na fito ba, don ka ce ma na zo ne.
Ke. Ke. Alhaji kenan. A na ce kina ba.
Eh ai ka san abin da ƙuruciya. Yanzu abin da za a yi. Kun ga ango.
Sai ni na tafi. Na tafi.
A ai ba tafiya za ka yi ba. Wato abin da nake so don Allah da Annabi ka kwaɗi yariyar nan.
A ba komai.
Saka mana.
Wallahi ba komai. Ba komai.
Allah.
Na tafi. Na tafi.
To, wato ba ina da tsarin na mata miki wannan magana ba wani abin da ma kar ki ji komai. Amma nan gurin da ke gani ba gurin zama na ba gurin zuwa na ba ne. Suka yi za su dinga gani na ana ba ta ba daɗi.
Ni duk wannan maganar da Baba Ibro ya gaya maka ni ba haka ba ne.
A ni wannan kuma ba abin damuwa ba ne ni a gona. Ko kusa nawa aka samu irin ku wanda ake taimakawa wannan ma wani abu ne? Ba damuwa ya ana rinka turo Ibro din sai zo shi sai zuwa mu ba damuwa.
Sai an zo.
Ta wadalla.
Ba tafiya ne ba. Laki. Shi ne ce wannan magana da na gaya miki ba haka ba ne.
To ya za ka yi da baba irin wannan magana?
Yanzu baban ta tun da ita so tun da aka haife har ya har kawo yanzu bai taɓa riƙar wannan ba. Ko kuma tun an haife su kwanan nan sai riƙe wannan har kuna wani ya tsana. Ko?
To ai ba haka ba ne.
Sai ne ba bara nan nace.
Sai ɗauka ba na.
Ba bara nan. Kuma ba hakan ba za a samu a gurin naka? Ina magana kuna ɗauke wannan. Sai suna.
Ina jinkirin da kake na da
Ko ko rage ki. Wallahi sai rage ki.
Sai ɗauka ba na cin abinci.
Ba wannan baban ki na ga miki har ya gama yayin sa bai taɓa kai wannan ba. Har ya gama tashansa ga shi. Ingo na ɗauki rabi. Dan ba a banza zan yi zargin ba.
Ni ba na so ka.
Na ga miki na riƙe rabi kin riƙe rabi je ki.
To kana da ni ba na son kuɗi.
An ce kin ga.
Amma da irin da suka yi. Sai ga suka ce suka ce suka ce suka ce suka ce kuma ga ɗan wannan a taɓa.
A'a, madalla. Madalla, an gode. An gode.
Ina da mutum ina zuwa almajirai
Iko Allah. To an gode, an gode malam. Madalla, an gode.
Ne wannan ɗin malam malam. Mene ne wannan? Wani ɓarawan ba? Wani ayin mota ta har abada. A garin rama ce dai a rami. Wanda kuma ya haɗu da mara haƙuri in ya fata ma ya faci bala'i. Ne. To wannan ne ba can lafi yanzu sai nake mu haɗu da shi. Mai ko da ke ku. Wani da kuma ke da ce kai sai da ya sanar da gari Allah sai yanzu ɗan gidan da wannan ciki ya zo na ne an rasa waye sai da kai. Ai ciki akwai wani ciki. Wani ba fara ba. Wani ba. Ai duk da wannan kasan ban da yana ne in ba ta mutu ba ranka. Ke wuta? Ke ki? Ran. Ke? An gama a'a zancen bincike ma babu shi. An gama. Har ciki ne da wannan mahaifar sai uba. Garin nan sai Allah sai mu tsaye halin gari. Mahaukaci ma ba a bar shi ba. Sai za a daɗe a gaban ɗin. Har. A inda da mamakai. Gaba ɗaya har hannu ma ta haɗa. Mahaukaciya. Mahaukaciya. Mahaukaciya ɗanwar azumi. Mahaukaciya ɗanwar azumi. Sai uban. Na samu abinci.
Ban gane ku daga ina. Bai gaya miki ba? Me ke faruwa mai kusa?
Me na faɗa muku?
Lafiya ba ka ma sani ba, ka ma sani ba, ba ka ma san abin da ya ma faru ba. Ya duk cikin da ka min maka aiki 40 har yanzu ka ika je ka ma saurare ni ka kula ni. Ko dan saboda yarinyar ka aika rinka zuwa wuri na ka rinka kawo min kuɗin abinci. Ba ni ko haka za ka bar ni da yarinya. Waye zai ciyar ni bayan ka gama da ni wato nan kuma za ka bar ni. Bayan hakan ɗin ma kuma ka je kana neman ƙawata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Abiki, ne wannan? Ba zai ban san komai ba.
Ina ga yanzu abin naka kana ma abu kamar ma ba da kai nake da ko. To shi da dai haka ne kawai sa ma an ka kira.
Wani ka kawo? Eh, an kawo. To saboda cewa nan wato 150.
Nawa ne ke 150?
150 ne. Aikin ne ba a samu.
Balan sun sati guda?
Alaji aikin ne ba a samu.
Balan sun sati guda? Haba kuri.
To. To za da su
Ka manta.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya yayi barka ne.
Ibo, Daga ina?
Ayyo Allah bari ɗan gama. Ah.
Bari matsawa ka zauna. Mutum ya ma.
Alhaji.
Eh? Ni na ganka kamar ko ba ka san ba.
Alhaji ba ni dai kawai. Gani ne ku gan magana.
To, kurmi, ni fa ba zan yi da wannan ba. Sati guda su kawo min 150. Abin da za ka kawo 1,200. Afuwa yawa Alaji. Ka sabuwa. A riƙa ma akwai kenan har fa gidan haya na za su ka zauna a cikin kyauta. Zan kai mun abin kirki amma Za ka kamar na ka abin kirki.
Alhaji kar ka bata aikin. Sai ka bata aikin. Aikin alheri.
Alhaji, wai wannan ne yake ma taɓa ne?
To na kuma ne ranka. Duba Ibro.
Ne nake shi ke ma taɓa.
Sati na ruwanka 150 a sati guda. Abincin rana a gidana yake. Abincin rana a gidana yake.
Bayan wannan kuɗi kake nema ta hanyar sa. Kai shi gidan zu kawai ga masa naira biyar biyar.
Ko kuma a kai mu gaba ɗaya ba?
Sai a gara wani, sai a gara wani a kan Baya da Allah mun muki.
Kuri
Kuri. Ka ji ko?
Marga ba ta sa mana baki da ji ko? Wannan magana ta
Ba haka ba sai a huce a kaina.
Duk wannan matsala da kake samun ta ake ni. Wani kuma zai ta abin arziki amma kuma a rabu kana ban ka sallah ka kasa alwala ƙoƙari na yake. Allah nake so da ke gurin. Ka daina shin inna. Ka je ka jingina shi. To in ka samu wani wanda hankalin kai kwanta da shi sai ka ba shi.
An gama. An gama.
Ka jingina shi.
An gama. Ai ma hindin ma yana ƙoƙari.
Ka je ka jingina shi.
Wallahi ma hindin ma yana ƙoƙari.
In ka sa ya da ke maka ba. Ka sa hula kamar dillalin tumakai. Kai kuma Wannan 150 je ka da ita.
Na'am.
Alhaji to Allah zaka saki biya. Ai haƙuri Alhaji. Ka je ka samu wani. Alhaji ai haƙuri. A'a. Ai ba zan haɗu da wannan ba. Wancan karan haka kai mu. Na ƙyale ka. Wannan karan ka zo. Wancan karan ka ce matar ta haihu kaza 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 an rubuta ma magani a asibiti ka je ka sha to gashi nan. Ka je ka
Salamu alaikum. Yawwa. Ina ta tafi yanzu?
Ba ta nan, ta tafi.
Ta fita? Ta fita? Wayyo Allah. Ai gara ma da ta fita. Wallahi gara da ta fita. Ya ne ke faɗa?
A to ai abin ne na gani.
Ai ta komai da ni da ke duk ɗaya ne. Za ki iya sarke ni, zan iya sarke ki. Kin gane? Wannan ba na abu. Abin da ya sa kin zama na kawo ki nan ɗin. Saboda ke ki sake ni ya sake. Kin ga sarke ne? Eh, a hannu. Mu je cikin mana. Mu je. Mu je maza.
Salamu alaikum.
Mu ga mun abu.
Salamu alaikum.
Amma ya da salamu mu ko mu.
Me za ka miƙo?
Mu ko mu. Da ban same ki ba ne na ce da dankali idan kin zo da ba ki dafa. Karbi, karbi. Za ki. Salamu alaikum.
Amin alaikum.
Haka.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Alaikum ba ni?
A ya fita.
To. Ya da baya nan. Na ga ki magana ne. Yanzu magana an gama komai. An gama komai. Wanda da ke take yi. Kuma dai dan ma ki tabbatar. Na bayyana duk inda yake yana kusa. Zai yanzu na ya fi duk komai zai daɗe jira yana nan. Sai ya ce, ki saurara ki ji. Sai ki ya ce za ki sauran maganganu, ni ma sai daga baki na ki ji. To, ba, ai kuna an gama komai. Wallahi
Idan ni ya zo.
Ai, tun da nake zama ta nan.
Ka ce ni.
Ina nan na ga wa hajiya zancen mai jiki.
Oh.
Sauran?
Yawa. Yawa. Dan da ko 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 yana
A
Wani lokaci kana ban mamaki.
Ai, da ka san komai ba, ba abin da ta sani.
Ya labari?
Magana an gama ta, an gama. An gama magana. Eh, an gama magana. Wallahi, an gama magana an.
Kuma da wajen.
A'a.
Amma sun karɓa da
Sai suka sa rana, sai na sa rana. Sai wani.
To, A ka zo ka rubuta ka san ban da ban karan da magana ko.
Ai ba ta fita.
To, tun da rana
Eh.
Komai zan tashi a hannunka da sa rana komai a jiya.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ba za a gama komai ba. Ba ya ga
Yanzu kuɗin da ke ɗin. A ba ka
Ne, kawo, kawo, kawo. Wallahi an gama komai.
Ka da na sa
Ne.
Da na
Eh,
Ta kuma fito kin ba kawai sai da magana a tsaye akan mu.
To mai gida da kai ganin da bari maka sallama.
Ba kun ake yi? Awa ba kun ake yi ba da na ji wannan magana. Aiki Na sa shi nace da shi wannan gona da aka siya mai da a wanda bayan da ruwa ana shiga shiga da wani zuwa batawa ƙara da wani gini ko wani ne a yi. Shi da kuɗin kin ne ne ko ba da baya. To wanda ya kuma sai ka ga kuma wani amane.
Kuma ɗan ɗaki na da aka ware ya kamata shi ma a masa rasta.
Eh, na da wannan ba.
Haka
da Allah.
To a gaskiya ba za ku yi miki ba. Kasancewar kina neman ki jefa rayuwarta a cikin wani hali na daban. Kasancewar abin da yake faruwa a kanta a yanzu.
Abubuwa ne suke faruwa a kaina.
Kin fi kowa sanin abin da yake faruwa kan magana ku ta Alhaji Hamma, duk gari ya riga ɗauka ba wanda bai san maganar ku ba.
Ya Alhaji Hamma.
Kin me za ki ringa yin abubuwan da suke cikin ranki?
Wallahi, wallahi ba na ɓoye maka komai. Wannan sa ma kake ɗaga hankalinka akan wani waye kuma Alhaji Hamma? Waye shi?
Ke kin fi ni sanin sa.
Ni na riga an gama magana ne da kai. Ba na kawai ake jira a zuwa ƙarasa wannan abu. To na kake tada hankalinka ma akan ko ba ka kwantar da hankalinka ba, waye kuma Alhaji Hamma?
Duk da haka ba a mugun sarki sai mugun mafari. Wannan jarababban mutumin da suke tare da shi Ibro mai kama da biri yana bala'in firgita rayuwa ta fiye da
Me yasa kake magana wannan Ibro kai kuwa? Ai Ibro ne yana ɗaya daga cikin masifin duniya da Allah ya fara saukarwa a cikin duniya, ya ne shi wata tura ce shi.
Yau Ibro ba ƙaramin annoba ba ne a garin nan. Yana bala'in tayar mu da hankali fiye da ba ta tsammani. Da haka ni gaskiya abin da zai yi abin da ba zai ba ya kamata mu tsere sai juna mu tsakanin da ina ga na zai kwanciyar hankali.
Kuma ya za ka ce mu sauya tsaya juna ne?
To.
Wace irin magana ne kake don Allah kai ka sallah? Ba ka san irin son da nake maka ba ne? Ba ka riƙe ni ba? Ba ka riƙe ni ba kai? Tsakaninka da Allah?
Na da
Waye Alhaji Hamma? Me zan ci da wani Alhaji Hamma?
Kin san duk inda aka ce talaka da mai kuɗi suna kasayya. Duk wani abu zai iya kasance a tsakani. Ina tsoron rayuwata, ina tsoron abin da zai ɓata mahaifa na rai. Ba na son zai sa a aiwatar da wani abu a kaina ko kuma akan iyayena. Abin da nake ji wa kaina kenan, ke ma kuma dole ki ji wa rayuwata haka.
Ba ruwa da wani zancen talaka da mai kuɗi. Ni kai nake so. Kai kuma na fitar nake ina so. Tun muna ƙanana aka riga aka yi wannan magana. Kuma har yanzu akan wannan alƙawari muke daga ni har babana. Don haka ban ga abin da zai canza mana ra'ayi ba daga ni har babana. Kwantar da hankali.
Liza, irin kalaman da kike gaya min suna sa ina samun kwanciyar hankali a raina. Amma kuma abin da nake gaskiya da kike bani, dan Allah ki kare min alƙawari akan cewa ba za ki canza min ba daidai da rana ɗaya.
Wallahi na ɗaukar maka alƙawarin zan taɓa canza maka.
Shi kenan.
Na ɗaukar maka alƙawari. Don Allah ka bar wani zancen ka duniya. Baya gaban ka.
Ba riga ta wuce. Na gode.
Ko tafiya ya dawo lafiya. Ai ya gama haihu. Ya ta fara. Na kuma in ban ɗan. Yanzu haka an tafi siyasa kuma. In ba na nan an rage an yanzu leƙawa makwabta ke. Bilkisu! Bilkisu!
Na'am.
Zan ji ko ta bar miki makulli.
An dawo?
Eh, na dawo.
An dawo lafiya?
Lafiya lau.
Ya hanya?
Lafiya. Allah wannan taje ne ko ta bar miki makulli ne?
A'a, ba ta bar makulli ba.
Tana ina?
Shi kafin tafiyar ka. Shi wanda Malam Tanko yana zuwa akan magana kuɗin haya. To duk dai zancen da aka magana kuɗin haya ne. To bayan ka tafi da su da ya zo ya tambaya, ta ce mishi ba kuɗi, sai ya ce mata ta tashi. Ya fito mata da kayanta.
Me ya tana ina to?
A'a, ba zan iya sanin inda zai ba. Amma ka je gidansu sai ka tambaya ko tana can.
To ai an yi zancen ne duk wani iri haka da bai bai nake jin sa. Amma yanzu ne ne. To ya haka an kulle ɗaki. Me ɗaki mai gidan yana ciki ne?
Ya fita.
Sai da na yi magana da shi, amma ni wannan abu ai dai hargitsi kike bani wannan zance.
To, ai ka san shirin da ya kuma tsaye ko? Tunda kuma za mu je mu samu Malam Tanko, in ka same shi ne sai duk bayanin ya yi maka.
Kuma ya faɗa da kayan wani bai wuce ne bai wuce ne rai ba.
Ka je kai ka bincika ne.
Sai ga ɗan jakan nan a nan.
To, sai da a nan.
Sai ka ga wasu madalla.
Ka da shi.
To.
A wannan tafiyar karan, wannan karan kan wallahi na ji daɗin ta.
An ya ga alama na ce to malam shi da ya ce ba zai daɗe da yawa ba sai gashi abu ya kai ga kwanaki.
Wallahi kayan wannan yarinyar na biki. Wallahi shi da da ba za ka ba tun jiya ne.
A ba ma gaskiya ne. Kuma ganin malam wani da za ka tsaya ɗin ka so.
Wallahi.
Ka to da su.
Da kuma da zan taho sai biya ta gidan su sallah ɗin. Sai samu mahaifinsa. Ya tabbatar masa da cewa ɗaurin auren nan jibi ne.
To malam.
Saboda Allah kai daga dawowarka ba za ka biyo gida ba, sai kawai ka zarce.
To me za Za a ɓata lokaci
Ka yanke hukunci. ba. Ai ka zo dai mu shawara da kai ma ka zo ka aje kayanka na tafiya. Kawai daga dawowa kamar wanda yake akan gwiwa.
To wannan ma saboda tafiyar ne ya sa ban tabbatar musu ba. Dama ni wannan magana.
Amma ai ka bari ka zo gida ta.
Ba to ni za a ɓata lokaci ai. Ko wani abu ya faru ne?
To ko bai faru ba dai, amma ganin nake a yayin ga inda ta karkata ko?
Riga? Riga?
An baba.
Zo. Ina wallahi ni ba na zauna can. Wannan yaran kallon. Akwai wani abu shi tsakanin ku ne?
Ba abin da ya shiga tsakanin mu da shi.
Ina zuwa, ina zuwa. Kun wani rigima ne da shi ko kuma ya faru?
Ba abin da ya shiga tsakanin mu da shi, ina nan lafiya. Shekaran jiya ma muna tare da shi, ya ce na zai zo.
To abin da nake so, jibi in Allah ya yarda za a ɗaura auren ku da shi da shi. Kin ji ko? Saboda haka dan na ji a gidansu da na dawo. Kin gane ko?
In ya gane ba.
To wannan shi ne abin da ya faru. Alaikum salam. A Sannan ba.
Sannan baba. Bismillah. Barka da yamma.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ka gajiya.
Baba, ina wuni? Ina gajiya. Kuna nan lafiya?
Ya muka gidan lafiya?
Na lafiya kana lafiya. Masha Allah.
Wani da Allah ya sa ma ka zo.
Na'am.
Domin yanzu magana ku muke yi. Akwai wani da ya shiga tsakanin ku ne na ɓacin rai?
Wallahi sam sam babu baba. Muna nan lafiya kalau, tabbas babu wani abu wallahi. Dan ɗazuma da na ji a gida ake ce mun kayo.
Eh, hakika na Lafiya kalau.
Ya lafiya? Ya hanya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Baban ka ya gaya maka jibi ne ko?
Eh, ya gaya mun.
Yawwa.
Ya gaya mun.
To shi ne. Dama abin da nake so in tabbatar kenan. Don Allah da jibi ne ɗaurin auren naku, ka ji ko?
Allah ya nuna mana. Dama zuwa ne domin za mu je mu ɗan yi tafiya da ita.
Wadda ita Riga?
Eh, ita.
To, sa gelen ki ne ku je ku tafi.
To, ba ko ba ba.
A tashi
Yawa.
Sai mun dawo.
Ya ake kiyaye. Aham, me ke sa ki ke so ki ce mana?
Wani zan ce ko kayan ka hukunci? Ai ba da wani abin cewa.
To ai ba haka magana take da.
To ba shi ke nan ba. Na damu.
Na ji an ce baya. To in zo. Yawwa.
Ana yake?
Malam Tanko, kai nake nema.
To ai ni ne nake neman ka, kai wani nema za ka yi ni?
Ya wani nema zan maka?
To ni nake da haƙƙi a kanka ai na kuɗin haya wata 3. Ni zan neme ka dama, kai nake nema. Na je gidanka saboda na san sharrin ka. Sai ka ce matarka ce ba ka ran. Abin da ya kawo ni kenan neman haƙƙi na na wata 3 kuɗin haya. Shi nake neman ka, kai kuma akan me za ka neme ni?
Haƙƙi ne na me? Na
Na kuɗin haya wata 3 ba?
Sai na zo da kuɗi.
Yawwa.
Kuɗi kan na zo da kuɗi.
Wannan shi ne cikakken bayani, ba ni kuɗi.
Nace kuɗi na zo da kuɗi, amma ina matata?
A zancen ina matarka a guri hannuna take?
Na je gida an ce matata ba ta nan. An ce zo neme ka bayani ina matata.
Labarin mata wai kamar ya take tambaya ta labarin mata.
Haba. Malam Tanko, in fita in bar mace a cikin gida, gidanka ne kuma yanzu an ce kuma na je gidan nan an ce kai ka zo ka rufe, an ce zo in tambaye ka. Duk fa ba inda ban karaɗe ba neman ka.
Ta kace min wata magana sabuwa daban. To abin da nake nufi ka gane. Ka je ka nemi akaran bana, shi zai ƙara maka bayani akan matarka. Domin ni abin da na je ina zama da masu hakinka, abin da nake tambaya don na san mafi yawa in na sallama sun ka ce ba ta nan ma tana nan ko.
Saurara Malam Tanko. Me ka yanzu san akaran bana kuma?
Kawai ka sami shi ka ji cikakken bayani, shi ne ya same ni ina magana akan magana, ina tuhumar akan ina take, ina kuɗi nan zancen haya. Na san sau da yawa annabi suka ce ba ta nan. Dalili da kenan ta fito tana zance abu nan. Sai da kan ka same shi zai maka cikakken bayani me ya faɗa me ya gudana ban sani ba. Tare.
To matar ta ma ta zama kuma sai dai lalube kenan a duhu.
Kawai zancen lalube a duhu duk ba ta shafi.
Lalube a duhu mana kuma. Ni da matata a ɗaki na tafi na barta, Alhaji na je gida an ce neme ka, na neme ka, abin kuma ya zama lalube.
Ana ba ka kana miƙa hannu kamar suka tambayi akaran rana shi ne suka tafi da matarka. Kuma ba Shi za ka nema, zai maka cikakken bayani.
Yanzu na akaran bana zan nema? To maganar kuɗin hayar ka ba zan ba da ba. Sai na je na ji abin da karan bana ya gaya min, saboda haka yanzu ba zan tsaya ko ina ba a nan. Sai gidan akaran bana.
Shi ne ma zai samu akaran banan kenan?
Alhaji ko kuma in ce Malam Tanko ɗan Ƙaruna, sai an jima. Yau yau
Allah, Allah, na roƙe ka, Allah ka tsora na akan sa ni wannan abu. An ba haka dai ba wallahi ban fita ba. Allah dai ya sa Allah, amma dai. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Eh, lafiya dai, lafiya kalau. Zo daga nan. Lalle faɗuwa ta zo daidai daga nan. Eh, rage tsaho. Eh, riga. Ko riga ko? Yawwa, ba ce ta zo daidai da zama. Kuma kwanaki mun haɗu na ce Allah, Allah zai taimaka. Ko? To ni wannan abun sai ci mun rai. Na tsaye mun gama ta tana yawo a gari ana tayar da ita, to shi ne na samu miki miji. Ne na samu miki miji, kuma mijin nan kuma akwai ne. Alhaji, Alhaji.
Wani Alhaji?
Alhaji ne ba ki sani ba, Alhaji nawa?
Oh, Alhaji wannan?
Yawwa, shi. Shi yake yana son sa. Yaya kina so? Barka dai, barka dai. Eh, barka dai. Yawa sannu. Yawa sannu. Lafiya? Lafiya dai. Madalla. Sai dan jeki. Lafiya? Barka dai. Lafiya? Barka dai. Barka dai. Lafiya lau, lafiya lau. Madalla. Dan Alhaji ne turo ni. Wannan ƴar ta kawo mata miji ne ko ba a mata ba?
A'a, ai tukuna. Sai har yanzu dai ba wani.
To shi ne yake ba da wannan.
Ikon Allah. Ikon Allah. Dama san ga juna ne?
Ai shi Alhaji, ai magana ta ƙare ai. Ai ni ne ta yaya ya towa ɗaura aure?
Yaushe aka magana ne?
Ai shi ba a son maganar a tsaya ana wani kace na.
Magana aure fa ai.
Eh, shi ya gama. Ai da ka gama ya gama shi. To madalla, madalla, madalla. Dama an daɗe ba a riƙi naira ba.
Jama'a, a ci gaba da tattara gidauniyar da ake ƙoƙarin haɗawa na gina masallaci. A halin yanzu an tattara kuɗi kimanin naira 16,000. Saboda haka manyan mai ina tabbatar muku da cewa har yanzu ga wanda yake buƙatar ba da tasa gudunmawar, hanya a buɗe take. Akwai naira 2,000 da Alhaji Ɗan Iro kawo, sannan kuma Kotun Kolo shi ma ya kawo naira 3,500. Da kyau. Muna kuma ƙara tabbatar da jama'a cewa rigaggen almajirin nan wanda yake zaune a kan tudu, shi ma ba a bar shi a baya ba, taimako na addini ne, ya kawo gudunmawar naira 10. A halin yanzu akwai wakilai da dama wanda aka turo, wanda ya kama ga su Fanke ɗan yaron Alhaji Aminu mai Eh, zai kenan.
Ai ya saba ba.
Nan gefen haguna kuma akwai Ibro yaron Alhaji Hamma, shi ma ya zo da tasa gudunmawar. Sannan akwai Jauro ɗan Fulani wanda aka wakilto daga riga, shi ma ya da tasa gudunmawar Eh, amma jama'a, kafin a fara cewa komai, za mu koma gefen hannun Fanke don mu ji tasa gudunmawar.
ga mutanen ɗan Lasan. A matsayina na wakilin Alhaji Aminu, domin shi ya aiko ni, ya ce mu cuce ni saboda ɗan abubuwa da suka yi.
Godiya muke, godiya ake.
Ya ba da naira 15,000.
Godiya muke. Na kadan ko kuma kana tafa da su?
Eh, akwai sa. To.
Ni magana da zan yi. Tun da Fanke ma dan Fanke ɗan a taɓa ya magana. Ni a matsayina na wakilin Alhaji Hamma, mu ne kat da guringun
Da kyau. Allah ba haka.
Amma Ibro
na ba da 20,000.
Na kadan ko kuma
je gurin Alhaji Hamma karɓa.
Aje,
Allah ya saka da alkhairi.
Jama'a, kun ce da? To, in an tashi daga gidauniya za mu tura wakilai guda biyu da za su je su amso wannan kuɗi a gurin Alhaji bayar.
Alhaji Hamma.
Kan dangi ne zai bayar.
Ai kuma wato ni abin da zan so,
A madadin dukkanin Fulanin da suke karkara gaba ɗaya. Haka da sun wakilto ni shawara shi yanzu suka ce in gaya muku. Kuna son saniya ko ku?
Ka bi sannu dai a karan bana in ka ji sun ka sha duka. A karan karan a karan bana na lura ba ka jin magana, ka bi sannu ka da girbe ka. An ce gabar ka ce yamma, aikin hagun ka ba dama, a karan ne ya dame ka. An ce ka kulla ka kwance, an ce tsaya kai ka zarce, wai kai ina ka aike ka. Sarkin karan banin miniya, an ce fura ka kan yaniya, ga ko jaka ka kai adaka. Mai cuta kai ba ne maraba, shi ba tunani ke yi ba, wataran ana nan ka koka. Ni na jikin ya furta rigima da mai rai ke yin ta ƙarshe a.